Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku da cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Cin Amanar Ruhi, wallafar Hassana ɗan Larabawa, wanda wata baiwar Allah da ƙasar Saudiya ta ɗauki nauyin kawo muku. Bayan sati 2 da faruwar hakan, wani ƙalubalen ya ƙara ɓullo min, domin kuwa Mansura ce ta kira ni a waya akan ba ta da lafiya na zo na kai ta asibiti. Ban yi niyyar zuwa ba, amma yanda na ji muryarta na san tana jin jiki. Lokacin ma ina tare da abokaina, amma na ba su uzurin su jira ni, zan je na dawo. A yamutse na tarar da ita lokacin da na isa, ta yi amai duk ta galabaita. Na ɗan jira ta gyara jikinta, sannan muka nufi asibiti. Aka yi mata gwaje-gwaje, sannan aka jona mata ruwa saboda aman da ta yi jikinta na buƙatar ƙarin ruwa. Nan da nan bacci ya kwashe ta saboda har da allurar bacci aka yi mata. Ni kuma likitan ya ja ni ofis ɗinsa ya sanar da ni Mansura tana da juna biyu. Gabana ne ya yi matsanancin faɗuwa kamar zai tsage, da ƙyar na saita hankalina na roƙi likitan akan ina son a zubar da cikin nan. Ya nuna min ba aikinsa ba ne hakan, amma na yi ta roƙonsa ina magiya. Da ƙarshe ma na nuna masa ya faɗi yawan adadin kuɗin da yake so, ni kuma zan biya shi. Amma ina so ya yi aikin yadda Mansura ba za ta sani ba har a gama. Kuɗi ƙare magana. Nan da nan ya amince, ya harhaɗa kayan aiki. Kafin Mansura ta farka tuni ya burge cikin jikinta. Lokacin da ta farka da masifaffen ciwon mara ta tashi, ta raka nukurkusa kamar za ta mutu. A lokacin ne ya yi mata wata allura, ya bata wani magani, sannan ciwon ya lafa. Sai bayan ta ganta cikin jini sannan take tambaya ta menene ya faru da ita. Haka na zauna na zayyana mata dukkan abin da ya faru, sai kawai ta kama kuka da tuhuma ta akan me nasa aka zubar mata da ciki. Na kankance idanu na ce mata, "Au, dan na rufa miki asiri shine zaki kalubalance ni? Ke yanzu idan aka ganki da ciki me zaki ce wa mutane? To ina zaki nemo uban cikin tunda ba zaki iya lissafa mazan da kika bi ba?" A kwance take, amma magan da na faɗa sai da yasa ta miƙe zaune, ta kalle ni cikin tsananin mamaki tana dafe ƙirjinta ta ce, "Shaidar da zaka yi min kenan Anwar? Duk duniya ka fi kowa sanin babu wanda nake bi sai kai, ko kai a tunaninka ina bin wasu mazan ne bayan kai?" Na juyar da kaina na ɗaure fuskata na keɓe baki na ci, "Oho, abu a duhu wa zai sani? Abu ɗaya nake da tabbacinsa shine cikin da aka zubar ba nawa ba ne." Nan da nan ta ci laya tana bani tabbaci, "Billahi lazi cikin ka ne Anwar, amma yanzu tunda babu cikin ma babu alfanun magana a kansa. Kawai abin da za mu mayar da hankali a kai shine maganar aurenmu, saboda kar mu je mu ƙara yin wani cikin a waje ba tare da yin aure ba." Na kalle ta a karkace na tambaye ta, "Wane ne zai aure ki?" Ta saki baki tana kallo na kafin ta ce, "Kai mana, ko ka manta akwai alkawarin aure a tsakaninmu?" Na yi wani murmushi na rainin hankali, sannan na miƙe tsaye na kalle ta a ɗage na ce, "Kafin dare ya yi miki ki je ki nemi mijin aure, domin ni na gama da babinki a rayuwata, babu tsayar da zan ƙara yi da ke." A razane ta duro daga kan gadon ta tsaya a gabana, idanuwanta a birkice ta ce min, "Idan ma wasa kake yi gara ka daina, domin ni ba ni da wani miji a faɗin duniya sama da kai. Tunda ka ɓata min rayuwa ya zama tilas ko kana so ko baka so ka aure ni, baka isa ka ci amanar ruhi na ka zauna lafiya a duniyar ka ba Anwar." Na yi dariya ina kallon ta kamar wata zautacciya, sannan na haɗe fuskata babu alamun rahama bare tausayawa. Na ce, "Idan zuciyarki ke gaya miki cewar na dace da ke ko zan aure ki, to ki gaggauta tsige ta daga jikinki, domin ta kasance mai yaudarar ki. Mansura, wallahi ko matan duniya sun ƙare ba zan taɓa auren ki ba. Anwar mijin kamilalliyar mace ne, ba 'yar iska gantalalliya a titi ba." Ina gama faɗin haka na ingiza ta akan gadon ta kifa, nan da nan idanuwanta suka fara sarƙafewa cikin tashin hankali da ɗimuwa. Hannunta da fa ƙirji daidai sautin zuciyarta, numfashinta na yi mata wahalar fita kamar zai ɗauke. Ta ɗago ɗaya hannun tana kira na lokacin da ta ga ina ƙoƙarin barin ɗakin. Cikin wata wahalalliyar murya take magana, "Anwar, kar ka yi min haka, kar ka guje ni, ka dawo gare ni don Allah Anwar." Ko sauraron ta ban yi ba na fice daga ɗakin a lokacin da na fuskanci numfashinta ya bar gangar jikinta ta sume. Har na kama ƙofar mota ta zan buɗe na ji magana a bayana. "Yallaɓai, babu faɗa, me ya kawo gaba? Daga haɗuwa sau ɗaya kuma sai ka manta da babina?" Juyawa na yi a hankali, kawai sai idanuwa na suka ci karo da Basira tsaye tana murmushi. A take kunya ta kama ni, ashe fa na yi mata alƙawarin komawa amma ban koma ɗin ba. Na shafa gashin kaina ina murmushi, sannan na kalle ta na ce, "A yi haƙuri, kin san irin mu akwai abubuwa da yawa a gabanmu. Hakan zai sa dole a riƙa yi mana uzuri.
Ta yi murmushi ta ce, "Haka ne, to ya kake?" Da murmushi a fuskata na amsa, "Lafiya lau nake, ya jikin naki? Da fatan kin warware." Ta jijjiga kai har lokacin fuskarta da murmushi ta ce, "Na warware tuni, amma kuma sai na kamu da wani ciwon bayan rabuwar mu." Na kwara mata idanu cikin alamar tambaya. Kanta a sunkuye ta saka hannuwanta ta rufe fuskarta. Cikin ƙaramar murya ta ce, "Kawai tsintar zuciyata ne cikin ƙaunarka. Ina ta ƙoƙarin ɓoyewa, amma zuciyata ta yi ta ziga ni akan muddin na ƙara cin karo da kai to na shaida maka." Na zaro ido cikin mamaki na ce, "Da gaske?" Ta dago kai tana satar kallona tana jijjiga kai. Na dafe ƙirjina na sauke ajiyar zuciya cikin shauƙin yaudara na fara jera mata kalamai. "Lallai na tabbata mai nasara da sa'a tunda zuƙeƙiyar budurwa kamar ki ta ambata mini soyayya. Kawai ke ma ki sa a ranki Anwar ya amince, kuma ke za ki zama matarsa da yardar Allah." Sosai ta rufe fuskarta tana dariya kamar ta yi tsalle. Ni ma kallonta kawai nake yi ina tunanin hanyar da zan bi domin mallakar ruhinta a hannuna. Ranar ma ni na kai ta gidansu, kafin ka ce mai har mun saba da juna, bilhaƙi so na take yi da gaskiya. Ni kuwa kawai yaudarar ta nake so na yi. Kusan kullum ina zuwa gidansu don iyayenta talakawa ne, ba su da ƙarfi sosai. Hakan yasa na riƙa yi musu barin kuɗi. Babanta ya so raba mu, a ganinsa ‘yarsa bata dace da auren ɗan fim ba, amma Basira ta haukace masa bisa zigar mahaifiyarta suka riƙa bore. Tilas mahaifin ya haƙura ya zuba musu idanu kamar yadda Basiran ta bani labari. Sosai Basira ta rikice da soyayya ta, ni kuma babu abin da nake so illa na ɗanɗani zubar ta ita ma. Amma na rasa ta hanyar da zan bi domin hakan ta faru. Zulaiha kam babu ranar da ba za ta kirawo ni a waya ba, ban taɓa amsa kiranta ba domin ina ganin na gama da babunta kamar yadda na gama da na sauran. Don ko Mansura babu bala'i da masifar da bata yi min ba, amma na ƙi saurarenta. Da ƙarshe ma na yi mata barazanar zan sa ɓatar da ita a rayuwa idan bata fita daga harkata ba. Tilasta haƙura da ni, amma kullum sai ta yi kuka kuma ta tsine min albarka. A faɗarta na cuce ta, cuta kuwa ba ƙarama ba. Rabuwata da Mansura kenan, wadda ita ma na ci amanar ruhinta. A ranar da na yi nufin gabatar da ƙudurina akan Basira, na waye gari ne da wata muguwar sha'awa, kawai sai zuciyata ta kwaɗaita min na je gurinta na baje hajata. Ban je da wuri ba sai wajen ƙarfe 9 na dare, kafin kuma na je sai da na biya wani waje na sayi cingam wanda da zarar mutum ya tauna shi dole ya tsinci kansa cikin matsanancin buƙata. Har ta fara bacci ma lokacin na kira ta, haka ta tashi ta fito wurina. Ina ganin yanayinta na san barci ta fara yi. Na fara tsokanarta da sarkin barci. Ta yi hamma tana murmushi, na dan bata fuska na ce, "Ni fa ba zan ji daɗin hirar nan ba idan baki watsake ba. Amma bari na baki abin taunawa don ki warware mu yi hirar mu duk da cewa dare yayi." Na kwaso cingam a hannuna, na warware guda biyu, na cilla ɗaya a bakina. Ita ma na miƙa mata guda ɗaya. A kunyace ta karɓa ta sa a bakinta ta fara taunawa a hankali. Na sauke ɓoyayyar ajiyar zuciya na gyara zamana. Mun ɗan fara hira a cikin motata sai na ga ta fara mutsu-mutsu. Idanuwanta na limshewa, ni kaina sosai na ji ba zan iya komai ba idan ba buƙata ta ce ta biya ba. Tunda na ga ta fara bankarewa tana miƙa, sai kawai na jawo ƙofar na rufe bam, na zuzzuge glass ɗin tare da kashe fitilar motar. Da yake layin nasu babu mutane sosai, shi yasa babu wanda ya ankara da mu. Kwantar da kujerar da take kai na yi zuwa baya. Sannan na raba jikinta na fara abin da nake so. Gaba ɗaya ta sakar min jikinta tana karɓar saƙon da nake aika mata. Sosai na morewa jikinta na yanda na ga dama da ita. Da yake a cikin sharafin sha'awar da take ko kaɗan bata yi min gardama ba, illa taimakon da ta riƙa bani ma. Sai da ta ji azaba na ratsa jikinta sannan ta buɗe baki za ta kurma ihu. Cikin sauri na hana faruwar hakan sakamakon rufe bakinta da na yi. A lokaci kankani na fasa budurcinta a cikin motata kuma a ƙofar gidan mahaifinta. Sai bayan da komai ya lafa sannan na sake ta, na koma kujerata, na bar ta nan tana sauke numfashi da hawaye cikin galabaita. Dan na ƙara yaudare zuciyarta ta amince da ni, sai kawai na fashe da kuka ina ta roƙonta akan ta yi haƙuri, ba halina ba ne, ban san lokacin da shaiɗan ya ja ni na aikata hakan ba. Ita ma kuka ta riƙa yi sosai ta rasa bakin magana. Cikin sanyin murya na ci gaba da rarrashinta, "Ki daina kuka Basira, duk da dai ban kyauta ba, amma hakan ba wata matsala ba ce, tunda ni ne zan aure ki, kar ki ji komai, kuma wannan ya kasance sirri a tsakanina da ke. Ko a gidanku kar ki faɗi abin da ya faru, ni kuma akwai wasu shirye-shirye da zan kammala, ina gamawa zan turo magabata na a yi komai cikin ƙanƙanin lokaci, don kuwa ba na son a ɗauki lokaci ba tare da na ganki a gidana ba." Da waɗannan kalaman na ƙara yaudare zuciyarta ta aminta da ni ta bani yardarta. Da ƙyar ta iya takawa ta shige gidansu saboda tsamin da jikinta ya yi.
Sai da na ga shigewarta na yi wani irin murmushin mugunta, na limshe idanuwa na a hankali na furta cewa, "Ke ma na gama da babinki, Basira." Bayan kwanaki 2 Hajiya ta yi kira na. A lokacin ta faɗa min zaɓin da ta yi min na 'yar aminiyarta Halima, domin ta yarda da tarbiyyarta da hankalinta, kuma tana ganin mun dace da juna. Ban san dalili ba, kawai na ji zuciyata ta kwanta da ita, na ji duk duniya ita nake so a matsayin matata, domin kamila ce, nutsatsiya, ba ta da wani aibu ko yawan kula samari. Na riƙa yi wa Hajiya ta godiya ina murna. Sannan na shirya na je muka gana ni da Halima, kuma ni ma na yi sa'a, a take ta aminta da ni, zuciyarta ta kamu da soyayyata. Ana cikin wannan kwatsam na sami kiran Zulaiha. Kamar yadda na saba share kiran, yau ma hakan ce ta kasance. Ta yi mini kira wajen sau 10 amma ban ɗaga ba, sai can na ji shigowar saƙo wayata. Kamar ba zan duba ba, sai kuma na duba. A lokacin ina cikin gidana da na saya wanda zan saka Halima a ciki, ina duddubawa. Ina duba saƙon sai na ga rubutu kamar haka: "Ina ta kiran ka baka ɗagawa, daman ce maka zan yi, gana a Kano ni da mamana, kuma mun zo da wani babban al'amari ne. Don haka ka gaggauta zuwa hotel ɗin Royal, a nan muka sauka. Idan ba haka ba, duk inda kake a Kano zan nemo ka a yau." Na yi kasake ina duba saƙon. Wucewar minti 2 na mayar da wayar aljihuna, zuciyata ta yanke min hukuncin zuwa domin na ji da wacce suka zo. Lokacin da na isa, kiranta na yi a waya akan na zo, sai ga ta fito tana washe baki, sai kallo na take yi. Ni kan fuskata babu walwala kwata-kwata. Naga Zulaiha ta ƙara ramewa, sai uban fari da ta daɗa duk ta ɗaɗe. Har gaban mamanta na je, bayan mun gaisa muka zauna jugum-jugum babu magana. Sai can maman nata ta yi gyaran murya ta fara magana a hankali da cewar, "Ban ji daɗin abin da ya shiga tsakaninku ba, Anwar. Da kun yi haƙuri har a yi bikinku, ko ma me za ku yi lada za ku samu. Amma gashi yanzu abin da kuka yi ya zama matsala, kuma kai ka ki sauraron ta balle ka ji matsalar har a yi maza a warware ta. Shi yasa na sako ta a gaba domin a san abin yi. Kaga daga nan sai kawai ku yi auren ku tunda kuna son junan ku." Kaina a ƙasa na ɗago na kalli matar, na ɗan girgiza kaina, na kankance idanuna na ce, "Ban fahimci zancen ba, wace matsala kike magana a kai?" Ta sosa ƙeyarta ta yi duru-duru kafin ta yi kundin bala ta furta, "Ciki ne da Zulaiha, shi yasa muka zo domin mu yi shawara da kai akan yadda za a yi da shi." Na kawar da kaina na ƙara haɗe fuskata. Ita kam Zulaiha ta zabga tagumi, sai kallo na take yi. Cikin cunkushasshiyar murya na ce, "To ni me haɗina da cikin da ta yi? Ai kamata ya ku je wajen uban cikin, shine yafi dacewa ya baku shawarar yadda za ku yi da shi." Zulaiha ta zaro idanuwa, bakinta na mugun rawa ta ce, "Cikin ka ne fa, na rantse da Allah babu wanda na taɓa mu'amala da shi sai kai." Na dinkara mata harara na ce, "Ta yaya zan shaida hakan bayan ga cikin nan a jikinki? Kuma ta yaya ni da ba ganinki nake ba har zan miki ciki? Kun ga na yi muku kamar ɗan iska ne? Ki dai je ki nemi wanda ya ɗarka miki ciki." Mamanta ta shiga kallo na cikin mamakin magana ta, sannan ta juya tana kallon ‘yarta don neman ƙarin bayani. Hawaye ya fara sintiri akan fuskar Zulaiha, da ƙyar ta fara magana tana kallon mamanta cikin kuka ta ce, "Wallahi mama cikinsa ne, babu wanda ya taɓa kusanta ta sai shi, kuma shi ma saboda ya yi min alƙawarin aure na ne na yarda da shi." Tana direwa a fusace na ce, "Wane ne shaidarki? Kina da wata shaida ne akan ni ne uban cikin jikinki? Kuma wane ne ya gama lokacin da na sadu da ke da har na yi miki cikin?" Ƙuramin ido ta yi, hawaye na malala, na mayar da kallo na kan mahaifiyarta na ce, "Diyarki sharri ta yi min, ni ko hannunta ban taɓa kamawa ba, don haka ki je ki nemi wanda ya yi wa diyarki ciki amma ba ni ba. Kar ku ƙara nema na akan wannan banzar maganar daga rana irin ta yau." Na miƙe ina shirin tafiya. Maman Zulaiha ta daskare da jin magana ta. Ita kam Zulaiha wuf ta yi ta miƙe cikin kuka ta faɗi a gabana tana riƙe ƙafafuwana, idanuwanta a jujjuye, ta fara magana da cewa, "Idan ka yi min haka baka kyauta min ba. Sunanka zai shiga jerin sunayen maza waɗanda suka shahara da yaudara a duniya. Anwar, kai ma ka san cikin jikina naka ne. Amma idan har ka ce baka yarda da hakan ba, na amince, sai dai ina roƙonka ka jira ni na je na zubar da cikin nan. Idan ya so ka zo mu yi aure. Ba zan iya auren kowa ba face kai, na yi zurfi a son ka ta yadda zan iya mutuwa idan na rasa ka." Na yi murmushin takaici na fasge kafata, na nuna ta da yatsa cikin fusata na fara magana da cewa, "Ban taɓa son ki ba Zulaiha, kuma ba zan taɓa son ki ba, balle har na aure ki. Ke kike haukan ki har kika kawo kanki wajena, don haka ina mai baki shawara ki manta da wani Anwar, domin ko gani na ba za ki sake yi ba, ko mutuwa za ki yi wallahi ba zan aure ki ba. Ni mijin mace kamila ce mai tarbiyya, ba wacce ta gama bin maza ta kwaso ciki da gudunmawar mahaifiyarta ba.
Waɗannan maganganu sun tsayar da hankalin Zulaiha, ta riƙa roƙona tana kuka, amma na yi biris da ita. Mamanta tana jin mu, amma tunda ta zabga tagumi ta sandare ta kasa farta komai. Na san tsananin baƙin ciki da ɓacin rai ne ya hana ta iya magana. Da na ga ta riƙe ƙafafuna ta ƙi saki, sai kawai na yi bal da ita. Na cillar da ita gefe guda, ta bugu da kujerar ɗakin kanta ya fashe. Na juya da sassarfa zan bar ɗakin, sai na jiyo muryarta cikin kukan tashin hankali tana faɗin, Allah ne ya jarabce ni da son ka, ba na ɗora wa kaina ba. Amma idan so cuta ne, haƙuri magani ne. Zan tarsasa zuciyata domin ta yi haƙuri da son ka, sai dai ka sani, haƙiƙa ka cutar da ni, ka ci amanar ruhina, ka yaudari zuciyata. Ina roƙon Allah ya yi min sakayya. Yadda ka ci amanar ruhina, Allah ya sa a ci amanar ruhinka. Insha Allahu abin da ka yi min, kai ma sai an yi wa ɗiyarka ta cikinka. Alfarmar annabi sai ka yi kuka da idanuwanka a rayuwarka. In dai ina da numfashi zan dawwama ina kai ƙararka gurin Ubangiji ya yi min sakayya a bisa zaluncin da ka yi min Anwar. Duk da zuciyata ta doku da jin mugun fatan da Zulaiha ta yi min, amma hakan bai sa na tsaya na saurare ta ba. Na sa kai na yi ficewa ta, na bar sa a wurin cikin madaukakin tashin hankali. Ina fitowa na share lambar ta a wayata kamar yadda na share ta sauran. Ran da na samu haɗarin da ya janyo min larura ta kuwa, ba zan manta abin da ya janyo min haɗarin ba. Ina cikin tafiya a motata bayan mun kammala waya da Halima, wacce tuni maganar aurena da ita ta yi nisa. Kawai sai na ji wayata ta saki ƙara. Ni na zaci ma Halima ce ta ƙara kira na. Da murmushi akan fuskata na sori wayar, ko dubawa ban yi ba. Kawai na danna na kai wayar kunne na. Tun kafin na yi magana na ji wata murya mai kama da muryar maman Zulaiha cikin kuka take faɗin, Anwar, ka ci nasara a kanmu, domin a dalilin zubar da cikin Zulaiha da ciwon zuciyar da ka haifar mata, Zulaiha ta rasa ranta. Ka raba ni da ɗiyata wacce ita kaɗai na mallaka a duniyata, duk da akwai sakaci na, amma ba zan yafe maka ba Anwar, domin ka cutar da mu. Haka nan ba zan yi shari'a da kai ba, amma mun kai ƙarar ka wurin babban sarki kuma alƙali, wato Allah subhanahu wata'ala, domin ya yi mana sakayya. Zulaiha ta rasu tana baƙin ciki da abin da ka yi mata. Ka je duniya ce, kuma dukkan abin da ka shuka shi za ka girba. Ina tabbatar maka sai ka yi kuka da idanuwanka Anwar. Tana kammala maganar ta kashe wayar cikin tsananin kuka. Ta bar da gigitar jin mutuwar Zulaiha, domin babu ƙarya na ji mutuwarta a jikina fiye da zato ko tsammani. Gaba ɗaya na shiga tsananin tashin hankali wanda ya sa na manta cewar tuƙi nake yi. Idanuwa na suka rufe har ban san lokacin da stiyarin motar ya ƙwace daga hannuna ba. Daga nan ban sake sanin abin da ya faru ba. Wannan shine matakin farko na sakayyar waɗanda na cuta kuma na ci amanar ruhinsu, domin wannan hatsarin shine ya janyo min matsalar rashin haihuwa. Duk da ban san hakan ba sai a yanzu da Halima ta bayar da labari. Na yi jinya ta tsawon lokaci kafin na warke. Abokaina, mahaifiyata da Halima sun kula da ni a wancan lokacin da abin ya faru. Ban sake waiwayen Basira ba domin gaba ɗaya na ɗauke kafata daga gidansu. Na san dai ita ma dole za ta ƙullace ni tunda na lalata mata rayuwa kuma na guje ta. Tunda na tabbatar za ta ji maganar aure na. Dalilin ni ɗin ba ɓoyayye ba ne. Daga nan ne aka yi bikina da Halima, wanda a lokacin tuni na manta da 'yan matan nan da na yaudara na ci amanar ruhinsu. Halima da soyayyar ta ce a gabana. Abu ɗaya na kasa mantawa shine fatan da Zulaiha ta yi min akan Allah ya sa a yi wa ɗiyar ciki na abin da na yi mata. Shi yasa na ji a raina ba na son haihuwar 'ya'ya mata. A take na riƙa roƙon Allah akan kar ya azurta ni da 'ya'ya mata. Sai Allah ya amshi roƙona ya bani 'ya'ya maza, waɗanda dukkaninsu ba nawa ba ne. Matata da abokaina ne suka samar da su ta hanyar cin amanar ruhina da sunan taimako. Ashe wayona da dabara ta babu inda za su kai ni. Na yi asarar rayuwata. Babbar sakayya ta zo mini ta inda ban taɓa zato ko tsammani ba. Ashe tuni na zubar da 'ya'yana a rariya ta ɓangaren Zulaiha, Siddiƙa da kuma Mansura. Ashe su ne kaɗai rabona a duniya. Amma na yi salar samuwarsu ta banzar hanya. Hakan bai ishe ni ba sai da na yi salar watsar da su a rariya. Matar da nake tsananin so ta yi amfani da abokaina wajen samar mini da 'ya'yan da ba nawa ba. Duk da soyayyar da nake yi wa yaran nan, ashe su ɗin ba jini na ba ne, ashe ba ni ne mahaifinsu ba, ashe ba ni da rabon haihuwa a duniya. Wayyo Allah na, Allah na tuba. Allah ka yafe min laifukana, Allah ka gafarta mini zunubaina, Allah na yi nadama a lokacin da nake so ka dube ni, ka yi min afuwarka domin annabinka mai tsira da aminci ya Allah. Anwar ya juya cikin zubar hawaye da kiɗimewar ƙwaƙwalwa ya dubi Malam Liman ya ce, Malam Liman, ni ma na biyo bayan Halima.
Ina son ka yanke min hukunci daidai da laifina akan abin da na aikata. Na yarda, na amince, na karɓi hukunci na tun a duniya, ko zan samu sassauci a wurin Ubangiji a ranar gobe kiyama. Anwar ya koma fashewa da kuka. Kukan da tsananin tashin hankalin da ke cikinsa ba shi da misali. Ya rasa inda zai tsoma ransa domin ya ji sanyi. Yana ji gwara mutuwarsa da ganin wannan ranar. Babu wanda baya kuka a wurin, hatta Malam Liman kuka yake yi yana share hawaye. Ya jima rabon da ya ji wani rikitaccen labari da ya tsuma shi kamar wannan. Wace irin rayuwa ce wannan da ake saban Allah ba tare da tuna mutuwa ba? Daman haka duniya da mutanen cikinta suka lalace? Halima idanuwanta a rantse, hawayenta tuni sun kafe, sai azabar ciwon da zuciyarta ke yi tamkar ta mutu. Tana jin rayuwarta ba ta da wani amfani a daidai wannan lokacin. Tsananin kunyar mutanen da ke gabanta take yi, musamman mijinta da 'ya'yanta da mahaifiyarta. Yanzu burinta bai wuce ta karɓi hukuncinta ba, ko Allah zai dube ta ya sassauta mata zaman kabari da haɗuwa da shi a ranar sakamako. Haka abokan Daɗi ma kuka suke yi sosai da ganin wannan rana ta fallasa, tsananin kunya da nadamar rayuwa ta baibaye su. Su ma ɗin sun yi amanna suna buƙatar a zartar musu da hukuncin da ya dace da laifukansu. Yasir, Aslam da Mukarram da ɗan auta Amir, idaniya ko zuciya ba za su taɓa iya kissima yawan baƙin ciki da ciwon da suka samu kansu a ciki ba. Tabbas ƙaddararsu mai girma ce. Ba su yi dace da mahaifiya ta gari ba, wanda suka rayu da shi a matsayin mahaifinsu, ashe ba shi ne ubansu ba, su ɗin shegu ne da aka same su ta gurɓatacciyar hanya, shi kenan su ba 'yan halak ba ne. Sun tabbatar ba za su sake jin daɗin rayuwa a duniya ba har su koma ga Ubangijinsu. Haka ma mahaifiyar Halima da Asiya suke kuka na garari. Hatta da Dr. Mansur ya gigita jijin labarin Halima da ta bayar da wanda Anwar shi ma ya bayar. Lallai wannan labari izina ne kuma wa'azi ne ga mutane da dama. Malam Liman ya yi gyaran murya ya goge hawayen idanuwansa, sannan ya bi mutanen falon da kallo waɗanda tsananin kuka da tashin hankali ya sauya musu kamanni. Ya fara magana cikin nutsuwa da kwantar da murya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haƙiƙa Halima da Anwar kun tafka babban kuskure mai girma, amma Allah gafurur rahim ne. Yana yafe laifuka matuƙar ba shirka ba ne, sai dai ku sani kun zalunci mutane da yawa, kuma dole ku nemi yafiyarsu, domin Allah baya yafe laifin wani akan bawa idan ba bawan ne ya yafe laifin kansa ba. Maganar hukuncin da kuke so a zartar muku kuma ba zai yiwu a yi shi a nan ba, dole sai an je kotu. Domin ba daidai ba ne alkali ya yanke hukunci a gida, tilas sai a kotu. Yanzu a nan sunana Malam Liman, amma a kotu sunana alkali mai zartar da hukunci. Sannan ko a addini ba a so mutum ya fallasa kansa, idan Allah ne ya fallasa shi wannan sai a yanke masa hukunci, amma kuma idan mutum ne ya zo da kansa ya nemi a yi masa haddi, to za a nemi sanin cikakken hankalinsa. Idan an same shi da hauka ko kuma lokacin yana cikin maye, ba za a karɓi ikirarinsa ba. Idan kuma aka tabbatar da ingancin lafiyarsa, to a nan babu mafita face tsayar masa da haddi. Amma idan mutanen da suka aikata laifin sun yi kyakkyawan tuba ga Allah, ko da babu haddi Allah zai karɓi tubansu. Idan kuma aka gabatar musu da haddi, to ba ma iya laifin zinar ba, duka laifukansu za a yafe musu, musamman waɗanda hukuncinsu zai kasance mai tsauri. Za su je wa Allah ne a matsayin wankakku marasa laifi. A yanzu ba ni da ikon yanke hukunci, domin a matsayin liman nake, amma dukkaninku tunda kun amince a yanke muku hukunci, to ga likita nan zan saka shi ya auna kwakwalwarku domin a samu tabbacin lafiyarku ko aka san haka a lokacin da kuka furta wannan labari. Idan har lafiyarku kalau kuma abin da kowanne a cikinku ya faɗa gaskiya ne ya tabbata, to ba mu da zaɓi illa tafiya kotu don kowa ya karɓi hukuncinsa. Alƙali a kotun shari'a shi yake da ikon yanke hukunci. A da can sulɗar tana hannun sarakuna ne, bayan zuwan Turawa suka ƙwace ta suka mayar kotuna. Wannan shine iya bayanin da zan yi muku akan yanke hukuncin da kuka buƙata a yi muku. Gaba ɗayansu suka amince da maganar Malam Liman, suna masu tsananin kuka da istighfari. Yayin da Anwar ya fara tunanin ta inda zai bi domin ya nemo waɗanda ya ci amanar su domin ya nemi gafarar su. Cikin kwanaki 5 Dr. Mansur ya kammala binciken da alƙali Malam ya saka shi. Hakikanin halin da wannan ahali suke ciki ya munana, kuka kuwa ya zame musu kamar wata ibada, ba su da nutsuwa ko kaɗan a rayuwarsu. Ba su da aiki sai azabar kuka da salloli da yawaita istighfari. Siyasar kuwa ƙauracewa kowa suka yi, suka kulle kansa a ɗaki babu ci babu sha, sai kuka da nadamar rayuwa. Babu irin rarashin da Hajiya kakarsu bata yi musu ba, amma sun ki fahimta. Haka ta haƙura ta ƙyale su. Sai abinci take mika musu tagar ɗakin. Amir ne kawai yake iya cin abinci saboda yarinta, amma ragowar ba sa iya ci sai ruwa kawai.
Sai kuma zaman kuka da tararrabi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade